Duk da dai ana son amfani da takarda. An ce ilimi duk lokacin da ya ƙara kusa da takarda da alƙalami yana ƙara albarka. Ko? Zan iya amfani da nawa saboda lokaci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Cikin karatunmu na Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, muna Kitabul Mukatab, za mu tashi babin itqul mukatabi idza adda ma alaihi qabla mahillihi. Haka ne? Ina zaton haka ne. To alhamdulillah. Wato wannan babin yana magana ne akan idan aka yi mukataba da mutum, misali shekara 5, zai kawo miliyan 1 kowace shekara, miliyan 5 kenan, bayan shekara 5 zai ‘yantu. Sai Allah ya ba shi iko cikin shekara 2 ya sami miliyan 5 sai ya kawo. To ya yi ‘yantu ko bai ‘yantu ba? Tunda da an allaka shekarun kuɗin da shekaru. Yanda za ku gane, yanda za a fi ganewa. Misali, mutum ne yana da ɗa a jami'a, yana biya masa kuɗin makaranta. Kuɗin makarantar nan duk shekara miliyan 1 ne. Sai yana da bawa, yaron zai shekara 5 ya gama jami'a ko 4 ya gama jami'a. Sai ya ce wa mukatab ɗin nan nashi, duk shekara ka biya kuɗin makarantar yaro na har ya gama jami'a, in ka gama biya bayan shekara 4 ka ‘yantu. Ina fatan mun fahimta. Sai mukatab ya samo kuɗi ƙasa da shekara 4 sai ya kawo. To kaga akwai wani sharaɗi a cikin, ko wata maslaha, ba za a ce sharaɗi ba, akwai wata maslaha a cikin cewa ya biya duk shekara. Ita ce yana so ya zama ya biya kuɗin makarantar yaronsa da wannan kuɗin da ake bayarwa. To kuma ga mukatab ya kawo kuɗi kafin nan. To wannan zai sa ya zama ya ‘yantu ko ba zai sa ya zama ya ‘yantu ba? To wannan shine abin da ake magana a kai. Ko kuma a'a, sun yi mukataba da shi ne cewa zai biya shi kuɗin nan nan da shekara 1. Shi kuma yana ƙaddara nan da shekara 1 nan akwai wasu kuɗi ne da zai samu. Baya son in ya karɓa ya kashe, akwai wasu kuɗi da zai samu idan mukatab ɗin ya kawo mashi kuɗi, to zai haɗa ya yi wata hidima. To sai kuma mukatab ɗin ya kawo mashi kuɗi kafin lokacin. Menene hukuncin wannan? Haddathani Malikun annahu sami'a Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman wa ghayrahu yadhkurun anna mukataban kana lil Furafisah ibn Umair al-Hanafi, wa annahu arada alayhi an yadfa'a ilayhi jami'a ma alayhi min kitabatihi, fa aba al-Furafisa, fa ata al-mukatab Marwan ibn al-Hakam wa huwa amiru al-Madina, فذكر ذلك له، فدعا مروان الفرافصة فقال له ذلك فأبى، فأمر مروان بذلك المال أن يقبض من المكاتب فيوضع في بيت المال، وقال للمكاتب: اذهب فقد أتقت. فلما رأى ذلك الفرافصة قبض المال. Wato wannan hadisin ga nan daga Imam Malik ya ce ya ji Rabi'atu ibn Abi Abdurrahman, malaminsa Rabi'atu Ra'i, da wasunsa duka suna ruwaitarwa cewa wani mukatab wanda ya kasance na Furafisa ibn Umair al-Hanafi, Furafisa ibn Umair, da yawa daga cikin ma'abuta siyar sun ambace shi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-Yamami, a surukin Sayyidina Uthman ibn Affan. Wasu kuma kaɗan sun tafi akan cewa baya da suhba. Wa annahu arada alaihi an yadfa ilaihi jami'a ma alaihi min kitabatihi. To sai shi mukatab ɗin na Furafisa ya yi proposing, ya bijirarwa Furafisa cewa ya bashi, zai biya shi duka abin da yake kansa na kitaba ɗin, zai biya shi lokaci ɗaya, nujum ɗin duka.
Fa abal furafisa, sai furafisa ya ƙi, yace bai yadda ba, shi sai dai yanda aka yi tsari, saboda a lokacin da yake cikin mukataba kaga bawa ne, yana da haƙƙin hidima shi furafisa na wannan mukatab ɗin. Akwai wasu hidima kila da yake mashi, wani amfana da yake yi da service ɗinsa. To saboda haka sai ce a shi bai yadda ba, sai dai yanda aka yi alkawari a nujuman ɗin har lokacin ya cika. Sai mukatab ɗin ya tafi wajen Marwan ibn al-Hakam. Mun san dai waye Marwan ibn al-Hakam, a baban sarakunan Banu Umayya ko sakataren Sayyidina Uthman ibn Affan, wanda mun yi magana sa wani lokaci a baya. To mun yi magana sa dai a taƙaice. To wa huwa amirul Madina, lokacin yana gwamna a garin Madina. Fa zakara zalika lahu, sai ya gaya wa Marwan abin da ya faru. Fada Marwanul Furafisa, sai Marwan ya kira Furafisa, ya faƙala lahu zalika, ya gaya mishi cewa to ka karɓa wannan kuɗin. Fa aba yake. Fa amara Marwan bi dhalika al-mali an yuqbada min al-mukatabi fa yuda fi bait al-mal. Sai Marwan ya ce to shikenan, mukatab ɗin ya bada kuɗin a aje a baitul mali, a aje a baitul mali. Ɗayan biyu, ko dai tunda shi ya ƙi karɓa, to shikenan, kawo kuɗin aje a baitul mali muslim, baitul mali muslimin, ka tafi ka'yantu, ko kawo kuɗin a aje masa a baitul mali muslimin, a ci gaba da biyan shi nujuma, kai kuma ka tafi ka'yantu, mu kuma gwamnati ta wakilce ka cikin ta riƙa bashi duk lokacin da aka alkawari din. Wa qala al mukatab idhhab faqad atakta, yace ma mukatab ɗin ka tafi kawai ka'yantu. Falamma ra'a zalika al furafisatu qabada al mala, da furafisa ya ga haka, ya ga an karɓi kuɗi an sa a baitul mali, sai ya karɓa, ya ce a bashi. Qala malikun: fal amru indana anna al mukataba idza adda jami'a ma alayhi min nujumihi qabla mahilliha, abani ni ma na littafi din, qabla mahilliha jaza dhalika lahu wa lam yakun li sayyidihi an ya'ba dhalika alayhi. Masha Allah, jazakallahu khairan. Okay. قال مالك: فالأمر عندنا أن المكاتب إذا أدى جميع ما عليه من نجومه قبل مهلها جاز ذلك له، ولم يكن لسيده أن يأبى ذلك عليه، وذلك أنه يضع عن المكاتب بذلك كل شرط أو خدمة أو سفر، لأنه لا تتم عتاقة رجل وعليه بقية من رق، ولا تتم حرمته، ولا تجوز شهادته، ولا يجب ميراثه، ولا أشباه هذا من أمره، ولا ينبغي لسيده أن يشترط عليه خدمة بعد عتاقته. Imam Malik ya ce, a lamari a wajenmu, wato mu mutanen Madina, annal mukataba idza adda jami'a ma alaihi min nujumihi. A wannan hukuncin da Marwan ibn al-Hakam yayi, kafin shi Sayyidina Umar ya taɓa yin irin shi akan Anas ibn Malik. Saboda haka Marwan yana da magabaci a cikin wannan hukuncin, a wannan tsarin. Annal mukataba idza adda jami'a ma alaihi min nujumihi qabla mahilliha, wato shi mukatab, bawan da aka yi mukataba da shi, idan ya bayar da dukkan abin da yake haƙƙi yake kansa na nujum, watan installment, su wannan watan kuɗin a tsarin da aka yi zai riƙa biya wata-wata ko sati-sati. To idan ya bayar da duka qabla mahilliha, kafin lokacin da alkawarin ya cika, an yi da shi zai riƙa biyan 100,000 duk shekara har shekara 10, ko duk wata wata har shekara 10, sai Allah ya bashi wani buɗi ya sa miliyan 10 lokaci ɗaya ya kawo, to jaza zalika, to wannan ya halatta. Walam yakun li sayyidi an ya'ba zalika alaihi, yace kuma wannan shi mai gidansa baya da haƙƙin ya ce bai yadda ba, kamar da yadda aka ya faru a nan da furafisa. Wa zalika annahu yadaw anil mukatabi bidhalika kulla shartin aw khidmatin aw safarin, yace domin da wannan duk wani sharaɗi, amma zai bayanin kalan sharaɗin, duk wani sharaɗi wanda ya ta'allaka da zatin mukatab ɗin, wanda shi zai mubadara ya aikata, wato aikatawa zai yi akan kansa. Ina fata mun fahimta. Misali, ok, ga nan za ka karfanshi kanka a cikin shekara ɗaya duk wata za ka kawo miliyan 1, miliyan 12 kenan. Sannan tare da nan za ka kula mun da gonana.
Za a kula min da gonata, ko za a kula min da shagona, ko za ka tafi gari kaza ka kula min da dabbobi na, za a kai su gari kaza, sai ka kai su wannan garin, sai ka sami kuɗin ka kawo kafin lokacin, to wannan hidimar ta tashi a kanka. Ina fatan mun fahimta. Wannan hidiman da aka sharɗanta tare da shi, domin hidima ne da zaka mubashara da shi da jikinka, to kuma yanzu kai ba bawa ba ko da kyau. وذلك أنه يضع عن المكاتب بذلك كل شرط أو خدمة أو سفر، wato duk wani sharaɗi ko wata hidima ko wani tafiya, da annahu la tatimmu ataqatu rajulin wa alaihi baqiyatu min riqqin, saboda ba zai yiwu a yanta mutum kuma alhali da ragowan bauta a tare da shi ba. Wala tatimmu hurmatuhu wala tajuzu shahadatuhu wala yajibu mirathuhu wala ashbahu hadha min amrihi. Yace idan da baqiyatu riqqin, ai kaga hurmansa bata cika ba. Wato hurma shine cikan mutuncin ɗan adam, takan ɗan adam. Kuma sannan shaidar sama bata cika ba, a gadon sama ba zai cika ba yanda gadon dukkan ahrar yake. Wala ashbahu hadha min amrihi, da kuma sauran makamantan wannan daga cikin lamarin shi wannan bawan da aka yanta din. Wala yanbaghi li sayyidi an yasharta alayhi khidmatan ba'da atakatihi, kuma bai halatta wa shugabansa, mamallakinsa, ya sharɗanta masa wani sharaɗi bayan yanci ba. Na ‘yanta ka, amma bayan ka ‘yantu da sharaɗin za ka yi min hidima na shekara ɗaya a shagona. Na ‘yanta ka, amma bayan ‘yantuwan za ka yi min hidima. Kaga ai ba a sharaɗi bayan ‘yanci. Qala Malikun fi mukatabin marida maradan shadidan fa arada an yadfa nujumahu kullaha ila sayyidihi li'annahu yarithuhu warathatun lahu ahrar wa laysa la ma'ahu fi kitabatihi waladun lahu. قال مالك: ذلك جائز له، لأنه تتم بذلك حرمته وتجوز شهادته ويجوز اعترافه بما عليه من ديون الناس وتجوز وصيته، وليس لسيده أن يأبى ذلك عليه بأن يقول فر مني بماله. Kasan a wajen Imam Malik dai mun riga mun san wannan, bawa yana mallaka. Bawa yana mallaka. To Imam Malik ya ce idan mukatab ya yi rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani, to kuma yana cikin halin kitaba, sai ya ji tsoron rasuwa a cikin wannan yanayin, ya biya nujum ɗin da ke kansa, wato sai ya yi ƙoƙari a ce ya biya gaba ɗaya yanzu, ta yanda in yana da kuɗi, kaga magadan shi za su gaji kuɗinsa kenan bayan ya rasu. Li'an yarithahu warathatun lahu ahrar, saboda yana da magada wanda suke su yantattu ne, za su gaje shi bayan ya rasu. Walaysa ma'ahu fi kitabatihi waladun lahu, kuma babu wani ɗansa da yake tare da shi a cikin kitaba ɗin. Qala Malikun: zalika jaizul lahu, yace wannan ya halatta masa, li'annahu tatimmu bidhalika hurmatuhu wa tajuzu shahadatuhu wa yajuzu i'tirafuhu bima alayhi min duyunin nas. Watan dai duka dai yana nufin abubuwan da mutum mai yanci yake da haƙƙin su, hurmarsa za ta tabbata, shaidan za ta tabbata, kuma in yi da'awan akwai bashin mutane a kansa, za a gaskata shi akan wannan itirafin, kuma wasiyarsa ma za a naffaza ta, saboda dukiyansa ne, yana tasarrufi cikakke yanzu a cikin dukiyansa. Walaysa li sayyidi an ya'ba zalika alaihi, kuma mai gidansa baya da yancin ya ki yadda da wannan, bi an ya kula farra minni bi malihi, ya ce a yana so ya bani ne dan baya so in ya rasu in mallaki abin da ya bari, dan haka ban yadda ba. A baya da wannan yancin kin yadda din. Babu mirathil mukatabi idza ataqa, a gadan mukatab idan ya yantu, wake da gadon sa? حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب سئل عن مكاتب كان بين رجلين فآتق أحدهما نصيبه فمات المكاتب وترك مالا كثيرا، فقال: يؤدى إلى الذي تماسك بكتابته الذي بقي له، ثم يقتسمان ما بقي بالسوية. Wato wannan Imam Malik ya ce ya ishe shi cewa Sa'id ibn al-Musayyab an tambaye shi a cikin mukatab. Wato a nan wajen akwai wata ka'ida muhimmiya ce, ina nan ina ɗan rubutu akan matsalar, ba na son kuma yin istifragin maudu'in kafin fitowan shi. A ka'idojin hadisi kaza ya inganta saboda gashi ittasala isnaduhu bil Dabitil adli an dabitil adli, haka an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ka'idojin, mu kula da wannan da kyau, wannan ka'idojin ba su a zamanin Imamu Malik. Ina fata mun fahimta. Menene hadisi ingantacce? Shine wanda ya cika sharaɗi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ko ba su a zamanin Imamu Malik. Muna fahimta wannan? Wasu ne a bayan Imamu Malik, Allah ya ƙara masa da suka zo suka samar da wannan ka'idar. Sai suka yi wa hadisan Imamu Malik hukunci da ka'idar da aka samar bayan Imamu Malik. Ina fatan muna fahimta, da akan hadisan da ya ruwaita. Kila da Imamu Malik na nan aka zo aka ce ai sharaɗin hadisi sai ya zama ittasala sanaduhu walam yashudda walam yu'allal, ko haka bil udul dabitin, haka da sauransu. To da Imamu Malik bai faɗi balagat ba, da duk ya haɗa mana waɗannan asani ɗin. Da maimakon ya ce balagani, sai ya ce wane ya faɗa mu. To amma zamanin sa ba wannan ka'idar. Saboda haka sai ya zama bai damu da sai ya faɗi wa ya gaya masa ba. Da haka zuwa daga bayansa a ɗaura hadisinsa akan ƙa'idan da shi a zamaninsa bai gina littafinsa a kai ba, to dole a riƙa samun har. Shi yasa Mahmud Sa'id Mamduh ya yi littafin shi na raddi ga ɗan uwansa malami da ya bambanta hadisan Abu Dawud da zuwa sahihin wa da'ifin, ko saboda Abu Dawud bai gina littafinsa akan ya fitar da sahihu sunani Abi Dawuda. Sai to ai Abu Dawuda ba akan haka ya gina littafinsa ba, ya gina littafinsa akan wani abu ne sunan shi sunan, ko yana da ka'idansa, as-sahihu wa ma yuqaribuhu wa ma yushabihu. Ina fata ana fahimta. To wannan yana da lokacin ƙara bayani mai tsawo a kansa. Ala kulli halin, Imam Malik ce balagahu, ya isa masa cewa Sa'id ibn Musayyab su'ila an mukatabin kana baina rajulai, an tambaye shi akan wani mukatab wanda yake tsakanin mutane biyu, mutane biyu ne suke mallakansa, sai suke mukatabansa su biyun. Fa ataka ahaduhuma nasibahu, sai ɗayansu ya yanta kason shi a cikin wannan mukatab ɗin. Sai kuma mukatab ɗin ya rasu ya bar dukiya mai yawa. To ya za a yi? Imam Malik ce abin da za a yi, shi wanda bai yanta kason shi ba za a ba shi abin da ya rage. Yana da bawa ne, an yi mukataba da shi akan naira miliyan 1, zai kawo ya yanci kansa. Sai ɗaya daga cikinsu mai 500,000 sai ya ce ya yantar da bawan, ya yafe nashi kason kenan ko. To shi wanda bai yafen ba, da bawan ya rasu yana da miliyan 10, to yanzu za a ɗauki 500,000 a baiwa wanda bai yanta, bai karɓe, bai yarda da yancin ba. Kaga shi kenan bawa yanzu ya zama yantacce, amma kuma tun da maula ne na waɗannan su biyu ɗin, to yanzu za su raba ragowar dukiyan shi 9,500,000 bisawiya. Ina fatan mun fahimta. فقال يؤدى إلى الذي تماسك بكتابته الذي بقي له ثم يقتسمان ما بقي بالسوية. قال مالك إذا كاتب المكاتب فأتق فإنما يرثه أولى الناس بمن كاتبه من الرجال يوم توفي المكاتب من ولد أو عصبة. قال وهذا أيضا في كل من أعتق فإنما ميراثه لأقرب الناس ممن أعتقه من ولد أو عصبة من الرجال يوم يموت المعتق بعد أن يعتق ويصير موروثا بالولاء. Watan idan mukatab aka ‘yanta shi, ya ‘yantu, watan ya riga ya fanshi kansa, to wanda zai gaje shi shine a aulan nasi biman katabahu min ar-rijali yawma tufiya al-mukatabu min waladin aw asabatin, wato mafi kusancin wanda ya mukataba da shi, da wanda ya mukataba shi ne maulansa, shi ma ya rasu, to wanda zai ince shi, zai fanshe shi, zai gaji wannan bawan mukatab ɗin da ya shi ma ya rasu yanzu, to zai zama wanda ya fi kusanci da wanda ya rasu ɗin, Wato wanda ya ‘yantar ɗin, sawa'un ɗa ne ko ragowan asaba. Ya ce minar rijali, katabahu minar rijali yawma tufiyal mukatabu min waladin aw asaba, saboda babu wanda yake gado bil wala'i sai maula, ko kuma idan ma tafarra'a minhu ne, ko man ilaihi ne, to shikenan sai ya zama namiji, sawa'un ya ɗa ne ko asibi ne. Qala wa hadha aidan fi kulli man utika. Yace wannan kuma yana cikin duk mutumin da aka yantar, fa inna ma mirathuhu li aqrabin nasi mimman attaqahu min waladin aw asabatin min ar-rijali. Yace gadan sa zai zama ga wanda suka fi kusa da shi, a wanda kusa da wanda ya yantar da shi, sawa'un ƴaƴa ne ko a'a sauran asaba ne, minar rijali, daga mazaje, ko a ƴan uwa, iyaye, duk dai wanda yake gado da asibci. To abin da yasa ake cewa minar rijali, saboda ya bambanta maka al'asabatu ma'al ghairi ko bil ghairi ko, domin mace ma za ta iya zama asiba da ɗan uwanta. To a nan sai ya gaya maka a wanda yake gadon asaba ne minar rijali, banda mata kenan. Yau mai mutu mota ku ba da an yati kawai sai mawrufan bil wala'i, wato ranar da shi wannan mukatab din ya rasu, a wanda aka yantar din kenan, bayan ya yantu ya zama za a gaje shi da wala'i, maulan ni'ima kenan, wato maulansa ko ɗan maulan in ba maulan, ko makusancin maulan da asaba, asibin maulan banda ɗansa, zai zama shi zai gaje shi. Kala malikun, saboda su ne mawalin wannan bawan. Kala malikun, al-ikhwatu fil kitabati bi manzilati al-waladi idza kutibu jami'an kitabatan wahida, idza lam yakun li ahadin minhum waladun kataba alaihim aw wulidu fi kitabatihi aw kataba alaihim thumma halaka ahaduhum wa taraka malan uddiya anhum jami'u ma alaihim min kitabatihim wa ataqu, wa kana fadlul mali ba'da dhalika liwaladihi duna ikhwatihi. Wato idan zan mutum yana da ƴan uwa, in ji Imamu Malik, ya ce to suna matsayin ƴaƴa ne idan aka mukataban su gaba ɗaya tare, kitaba ɗaya. Idan ya zama ɗayansu ba ya da ɗa wanda aka yi mukataba da shi, ko an rubuta su gaba ɗaya a cikin kitaba ɗaya, sai ɗayansu ya rasu cikin waɗanda aka yi kitaban da su, amma ya bar dukiya mai yawa, yaro suna cikin kitaba ɗin ba su riga sun gama biya ba, to in ya bar dukiya mai yawa za a ɗauki sashin dukiyan a biya mai wanda ya mukataban su, shi mai gidansu kenan, yanda za su ‘yantu. To idan suka ‘yantu, su rabonsu kenan cikin dukiyansa. Abin da ya ragu na dukiyansa zai zama gado ne ga ‘ya'yansa kamar yadda aka sani, banda ‘yan uwansa. Shine yake cewa wa kana fadlul mali ba'da zalika li waladihi duna ikhwatihi, ‘ya'yansa zai zama su suke da gadon shi bayan an cire abin da aka cire wanda aka ‘yantar da su gaba ɗaya, da shi wanda ya rasu da kuma waɗanda aka yi mukataba da su tare a cikin kitaba ɗin. Babu sharti fil mukatabati. Haddathani Yahya ko fil mukatabi. Haddathani Yahya an Malikin an rajulin fi rajulin kataba abdahu بذهب أو ورق واشترط عليه في كتابته سفرا أو خدمة أو ضحية، إن كل شيء من ذلك سمى باسمه، ثم قوي المكاتب على أداء نجومه كلها قبل مهلها. قال: إذا أدى نجومه كلها وعليه هذا الشرط أتقى فتمت حرمته، أتقى فتمت حرمته، ونظر إلى ما شرط عليه من خدمة أو سفر أو ما أشبه ذلك مما يعالجه هو بنفسه، فذلك موضوع عنه ليس لسيده فيه شيء. وما كان من ضحية أو كسوة أو شيء يؤديه فإنما هو بمنزلة الدنانير والدراهم، يقوم ذلك عليه فيدفعه مع نجومه، ولا يعتق حتى يدفع ذلك مع نجومه. Ma Malik ya ce, wato wannan babu yana maganar sharaɗi, wato ai sharaɗin mukataba kamar yadda muka faɗi, ai mukataba da mutum amma tare da wani sharaɗi, za ka yi min hidima kaza, ko za ka yi aiki kaza, ko za ka je gari kaza, tare cikin a mukataba ɗin. Imam Malik ya ce idan aka yi mukataba da mutum, wato da kuɗi, saboda za a yi mukataba da hidiman ma ai kawai, ko ka noma wannan gonan, in ka gama noma ƙarshen shekara ka ‘yantu, ko ka ɗauki dabbobin nan ka kai su gari kaza, in ka kai su ka ‘yantu, mukataba ne da hidima ai ko. To Sai ce idan aka mukataba da shi da kuɗi, kuɗin na ya zama gold ne, zinari ne ko azurfa, ko kuɗi ko naira ko sauransu. Washtarata alaihi fi kitabatihi safaran aw khidmatan aw dahiyatan, sai aka sharɗanta masa wani sharaɗi a cikin kitaba ɗin, sawa'un wannan sharaɗin tafiya ne aka ce zaka je waje kaza, ko wata hidima ce, ko a'a dahiya ce, udhiya ne zai bayar, zai kaddamar, misali wata dahiya ce zai kaddamar. Inna kulla shay'in min dhalika samma bismihi summa qawiya al-mukatabu ala ada'i nujumihi kulliha qabla mahilliha, idza adda nujumahu kullaha wa alayhi hadha ash-shartu ataka. Yace dukkan ɗayan waɗannan da aka yi sharaɗi aka ambace shi ciki babu laifi a sharaɗinsa. To amma duk lokacin da mukatab ya iya ya samu ya biya kuɗin, to shikenan ya intu. Ba za a ce ba za ka intu ba sai ka kammala wancan hidima. Daga lokacin da ya cika ya intu. To amma sai Imam Malik anan yana bambantawa, ya ce fatammatu hurmatuhu, haramcinsa ya zama mai cikakken hurma irin na ɗa. Ya ce to amma za a duba sharaɗin a gani. Nuzira ila ma sharata alaihi min khidmatin aw safarin aw ma ashbaha dhalika mimma yu'aliju huwa bi nafsihi fa dhalika mawdu'un anhu. Yace sai a duba a ga abin da aka yi sharaɗin, idan wata hidima ce da kansa da jikinsa zai yi, da jikinsa zai yi, to shikenan daga ran da aka ya iya kawo wannan kuɗin kafin cikan lokaci, to wannan hidimar ita ma an sarayar da ita kenan. Laisa li sayyidihi fihi shay'un, ma mai gidansa baya da haƙƙin komai akan wannan. Wa ma kana min dahiyatin aw kiswatin aw shay'in yu'addihi fa inna ma huwa bi manzilati dananiri wad darahim. Yace amma in ya zama wani abu ne ga yanan an yanta ka, amma tare da yantuwar zaka kawo min ragon layya da za ka kawo naira miliyan 1, afwan, ga kanan ka zama mukatab, ka kawo kuɗi naira miliyan kaza ka yantu, naira miliyan 5 ka yantu, naira miliyan 5 da mota, ko naira miliyan 5 da riga, ko naira miliyan 5 da ragon layya misali. To a nan kaga ai shi wannan abin kima ne. Saboda haka in ya kawo naira miliyan 5 bai yantu ba, sai ya kawo rago ko riga ko mota, ɗaya abin da aka sharɗanta masa ɗin, tunda wani abu ne zai kawo, ba hidima ce zai kaddamar da jikinsa ba. Ina fatan mun fahimta da kyau. Aw shay'in yu'addihi fa inna ma huwa bi manzilati ad-dananiri wad-darahimi yuqawwamu dhalika alayhi fa yadfa'uhu ma'a nujumiha, ma'a nujumihi. To za a yi valuing wannan abin idan ba ya da abin a nan take, za a yi valuing abin a kimanta shi, sai ya kawo wannan abin tare da kuɗin da ya kawo gaba ɗaya ɗin. Shikenan value ɗin wannan ragon da ake jira sai baɗi ya kai shekara ɗaya za ka kawo shi, kuma ragon naka bai wuce wata 3 ba yanzu ba za ka iya ba da shi ba. To shikenan ka ba da ragon ɗan shekara ɗaya, kuɗin ragon ɗan shekara ɗaya tare da wannan kuɗin da za ka kawo, shikenan ka yantu. Wala ya atiqu hatta yadfa zalika ma nujumihi, ba zai yantu ba har sai ya kawo wannan abin, saboda wannan abin shi ma kima ne, kamar yadda kuɗin yake kima haka abin da zai kawo ɗin yake kima, don haka sai ya kawo shi sannan zai yantu. Wato in hidima ce za a sayar da ita akan shi, saboda ba zai yi gashi yantacce kuma yana cikin wata hidima wacce ba yarjejeniya aka yi irin na yarjejeniyan yantacce da yantacce a cikinta ba, saboda haka ba za a tasaraya. Amma in hidima ce, in wani abu ne wanda yake za a iya bayar da shi, to dole ya bayar. Qala Malikun: الأمر المجتمع عليه عندنا الذي لا اختلاف فيه أن المكاتب بمنزلة عبد أعتقه سيده بعد خدمة 10 سنين، فإذا هلك سيده الذي أعتقه قبل 10 سنين فإن ما بقي عليه من خدمته لورثته، وكان ولاؤه للذي أقد إتقه ولولده من الرجال أو العصبة. Wato al-Imam Malik yace anan, yace abin da babu saɓani a wajenmu, idan aka yi mukataba akan hidima, akwai bambanci tsakanin mukataba akan kuɗi da hidima. Ina fatan mun fahimta. Wannan kuma mukataba ce aka yi akan hidima. Ga kanan ka je ka ‘yantu bayan shekara 10 kana kula mun da gonata, ko bayan shekara 10 kana kula mun da shagona, ka ‘yantu. To ya ce Imam Malik ya ce ai mukatab anan yana daidai da bawan da aka mai gidansa ya sa mashi shekara 10 misali, ya ce bayan shekara 10 ka ‘yantu, kana mun hidima kaza ka ‘yantu. Ya ce idan mai gidan ya rasu kafin shekara 10, to abin da ya rage na hidiman waɗannan shekarun zai zama haƙƙin magada ne, Yanzu magadan mai gidan su ne za a yi wa wannan hidiman na ragowar wannan shekarun, sannan bawan ya zama ya ‘yantu. Sannan kuma wala'insa zai zama na mai gidan ne, shi wanda ya rasu ɗin, wanda ya akdin ‘yantarwa ɗin, to shi zai zama maulansa. Haka kuma zai zama wala'in ga ‘ya'yansa da sauran magadansa wanda suke asabansa, asaban shi wanda ya rasu ɗin, shi mai gidan da ya bada daman a hidiman shekaru kaza ɗin a ‘yantu. Qala Malikun fi rajuli yashtaritu ala mukatabihi annaka la tusafiru wa la tankihu wa la takhruju min ardi illa bi izni, fa in fa'alta shay'an min dhalika bighairi izni fama huwa kitabatika bi yadi. Qala Malikun laysa ma huwa kitabatihi bi yadihi in fa'ala al-mukatabu shay'an min dhalika, وليرفع سيده ذلك إلى السلطان، وليس للمكاتب أن ينكح ولا يسافر ولا يخرج من أرض سيده إلا بإذنه، اشترط ذلك أو لم يشترطه. وذلك أن الرجل يكاتب عبده ب100 دينار وله 1000 دينار أو أكثر من ذلك، فينطلق فينكح المرأة فيصدقها الصداق الذي يجحف بماله ويكون فيه عجزه، فيرجع إلى سيده عبدا لا مال له، أو يسافر فتحل نجومه وهو غائب، فليس ذلك له ولا على ذلك كاتبه، وذلك بيد سيده، إن شاء أذن له في ذلك وإن شاء منعه. Imam Malik ya ce, idan mutum ya yi wa mai bawansa da zai mukataba da shi sharaɗi cewa ba za ka yi tafiya ba, ba za ka yi aure ba, ba za ka fita daga wannan garin ba sai da izinina. Idan ka aikata ɗaya daga ciki kuma ba da izinina ba, to ta goge wannan mukataban, warware shi ko tabbatar da shi yana hannuna, in na so zan warware. Qala Malikun laysa muhawu kitabatihi biyadihi in fa'ala al-mukatabu shay'an min zalika. Anan Imam Malik ya mai da mas'alar rikici ne. A shari'a kuma mutum ɗaya ba zai iya zama alhasmu wal hakamu ba, ba zai iya zama abokin husuma kuma alƙali ba. Ko? Saboda zai iya cewa ka yi alhali kuma bai yin ba, saboda yana son ya maida bautan shi ƙarƙashinsa. Ya ce ka yi abin da na ce kar ka yi ɗin, alhali kuma bai yi ba. To tun da saɓani, to a nan yanzu matsalan ta koma matsala ƙada'iyya. Yanzu sai a koma wajen alƙali, sai ya hukunci tsakaninsu don tabbatar da an yin ko ba a yin ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka yana da haƙƙin ya masa sharaɗi, amma ba ya da haƙƙin ya zartar da cewa an aikata abin ko ba a aikata ba. Wannan kuma haƙƙin alƙali ne. Shine abin da Imam Malik ya ce, laysa mahu kitabati bi yadi in fa'ala al-mukatabu shay'an min dhalika wal yarfa sayyiduhu dhalika ila sultan. Shi abin da ya wajaba akan shugaban anan ya kai wa sultan, watan sarki, saboda asali sarki shine alƙali ko? Sarki shine alƙali, shine liman, shine kwamandan yaƙi. Sai kuma ga wanda ya so ya fawwaza wa ɗaya daga cikin waɗannan, saboda yawan hidima in ya zaɓi wani ya naɗa shi, to ya zama shine yake da wannan haƙƙin. Ya ce amma kuma wannan ba yana nufin an baiwa shi mukatab bawan daman ya yi ɗayan waɗannan abubuwan ba ne. Ya ce a'a, walaysa lil mukatabi an yankiha wala yusafira wala yakhruja min ardi sayyidihi illa bi iznihi, ishtarata dhalika aw lam yashtaritu. Ya ce ai dama mukatab ba ya da haƙƙin ya yi aure ko ya yi tafiya ko ya fita daga garin mai gidansa sai da izinin mai gidan, saboda wani abu ne da zai iya haifar da almubazzaranci da dukiya. Shi kuma yanzu har yanzu yana da baƙiyatu riqqin, ya bawa ne, akwai riƙo a wuyansa. Saboda haka mai gidansa na da haƙƙi ya ce bai yadda ba in ya ga abin da zai iya haifar da sarayar masa da dukiyansa da ya mukataba a kai. Wa zalika anna ar-rajula yukatibu abdahu bi 100 dinar. Yace misalin wannan, mai gida ne zai yi mukataban bawansa akan dinari 100. Walahu 1000 dinarin aw akthar. Shi kuma bawan yana da dinari 1000 ko fiye da haka. Sai ya je sai ya auri wata mata, sai ya bata sadaki mai yawan da zai cutar da biyan wannan ragowan kuɗin na mai gidan, saboda yana son ta je ya bada sadakin da zai cutar da wannan dukiyan.
Wa yakunu fihi ajzuhu, sai ya zama ya gaza. Ka san mutum in ya so aure, ba abin da ba zai iya aikatawa ba, zai iya bada dukiyansa. Wata kissa ta zo min amma ba lokaci, inda da lokaci da na bayar da ita, akwai darasi a cikinta sosai. Fayarjo ila sayyidihi abdallah mala lahu, sai ya koma wajen mai gidansa a matsayin bawa, saboda ya je ya sarayar da wannan dukiyan nasa, ba da dukiya. Fata hillu nujumuhu. Ah, okay. Farji la sai la mala lahu aw yusafir, ko kuma ya zo ya tafiya. Amma kaga wannan a zamanin da ba waya ba sauransu haka, ba account da za a yi transfer. Ya yi tafiya, lokacin biyan kuɗin ya yi ba shi nan. An ce duk wata ya je ya yi tafiya, lokacin watan da zai biya ya yi baya nan balle ya biya. To saboda haka ba zai iya wannan tafiyan ba sai da yardan mai gidan nasa. Fatahilu nujumu wa huwa ga'ibun, ya lokacin biya yayi baya nan, yana kan tafiya. Falaysa zalika lahu wala ala zalika katabahu, yace ba da haƙƙin wannan kuma ba a yi sharadi da shi akan haka ba. Wa zalika bi yadi sayyidihi, in sha azina lahu fi dhalika wa in sha mana'ahu. Yace wannan yana hannun mai gidansa ne, in ya so ya masa izini, in ya so ya hana shi. A wato kisan da nake so in bayar da ta zo min din, a wata kissa ne na gani a wata tattaunawa ta shehinmu lokacin da yake son assasa zawiyarsa, masallacin da yanzu shahararren masallacinsa, masallacinmu da yake Gwange. Filin babban fili ne na wani mutum. Sai je ya tambayi mutumin, ya sa a tambayi mutumin yana son filin. Kamar yanzu misali a yanzu na manta kuɗin, amma ina jin miliyan 5 ko miliyan 20 mutumin ya nema. Amma miliyan 20 ɗin yanzu ana magana shekara 40 da wani abu ne. Saboda haka kuɗin kamar yanzu a ce ka zo za ka sayi fili hekta 1 a gari irin Maiduguri a yanzu, balle ma lokacin wajen gona ne. Sai mai gonan ya ce maka 2 billion ko 5 billion gona. Sai ka ce to ni ina zan iya kawo 5 billion? Ai ba ni da hanyarsa, ban da irin wannan kuɗin. Sai to shikenan, ka in baka so shikenan. Aka bar maganar. Sai bayan kamar shekara 1 ko 2, sai mutumin ya ga wata mata yana son ta da aure. Shi mutumin mai filin, mai gonan. Ita kuma matar sai ta ce a to ita kuma waliyinta shek ne. Sai ka je wajen shek ka nemi aure na, duk abin da shek yayi na yarda. To ya zo wajen shek cikin kunya. Shek ya ce ai ba komai, in dai ta yadda ta amince an aurar maka. Aka tuntuɓe ta, ta ce ta amince. Shek ya ce to shi kenan. Yana zaton za a faɗa mashi wani sadaki irin a ce a rama abin da ya aikata. Sai aka faɗa mashi sadaki ɗan kaɗan. Aka ce ya je ya kawo, an bashi. Ya je ya kawo wannan sadakin. Yana jira ya ga ko za a yi amfani da wannan daman a tuna mashi maganan gona fili. Ya ga ba a tambaye shi ba. Sai ya dawo da kanshi bayan kwana 2. Ya ce akramakallah, ka taɓa cewa kana son gona na. Fili za ku yi masallaci, niyyar tana nan? Ya ce tana nan, in dai kana son ka siyar da kuɗin da ya dace da hankali. Sai ya ce to shikenan zan sayar yanzu. Sai shaka ya ce to ga wane nan, ku je ku yi shawara. Duk yanda ya kama kuɗin, yanda ya kama kuka daidaita bil ma'qul, to ku zo, a zo sai mu biya sai a bamu. Da suka koma sai shawara da wannan, sai ya ce ka je ko nawa, ko nawa na sayar. Ya ce a za ka ce ko nawa? Ya ce ko nawa na sayar, ko nawa ne? Ya ce ko naira 1 ne? Ya ce wallahi ko naira 1 ne kawo na sayar. Ko naira 1 ne ku bada na sayar. Sai ce a'a to yanzu dai ni ba za mu yi haka ba, zan je in ce ma shek ka ce ko naira 1 ba, in dai ka yadda ni na yi wa wajen kuɗi 20,000, kuma kiman gurin ya kuma lillinka 20,000 ɗin. Ya ce eh to a je a ce a kawo 20,000 ɗin, na yadda. Mutumin ya dawo cikin murna ya faɗa wa shek, ai gashi gashi gashi, wallahi mutumin nan ya ce a kawo ko 20,000 ne, ya yadda, ga yanda muka, ga yanda muka. Wani bawan Allah na zaune a wajen sai ya ce to shi kuma ga 20,000 ya bayar gudunmuwansa. Ya ba da 20,000, aka je aka kai wa mutumin, ya kawo takardun fili da komai ya bayar, nan ne aka gina masallacin a yanzu.
Akwai darasi mai yawa a ciki. Allah ya taimake mu. In ka gaskata niyyarka tare da Allah subhanahu wa ta'ala kuma Allah ya karɓi abin, to zai kawo maka abin ta yadda yake so. Allah ya karɓi ayyukan mu, yadda da mu. Na? Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To alhamdulillah. Ina so in yi ɗan yi wani jawabi. Ba yanda ake zato, duk da muna da karatu za mu ɗan taɓa shi ma, amma akwai abin da nake so in ɗan yi magana kaɗan akan maganan haɗin kan malamai da ƙoƙarin dakatar da kunyatar da ilimi da addini da ake yi na zage-zage da ɓace-ɓace da kafirtawa, har kansan nan da ya same mu har yana neman ya ɗan fara fita yana shafan maƙotanmu. Ko? Wannan cutar. To amma lallai kansan tana da magani. Ba gagara ba ɗau bace. Kuma alhamdulillahi muna sa ran lokacin warkewanta ya doso. Maganin ba wani abu bane, abubuwa ne da aka tanadar mata. Na farko, tsananin dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Dogara mutlaki mare iyaka, mare iyaka. Na biyu, izini cikakke, izini am da izini khas. Al-iznul amul mutlaq wal iznul khasul mutlaq, ba muqayyad ba. Na uku, addu'a, tare da tsananin tawakkalin kuma tsananin addu'a. Yanda mutane suke can suna tsayawa a wurare, suna yankan, wato suna yanke miliyoyi ko, afwan, dubban miles, suna zuwa Haramain, suna addu'a a duk wurin da suka san ana amsan addu'a don bukatunsu. To haka sojojin wannan aikin suke yankan irin wannan miles ɗin, su je su tsaya a duk inda ake addu'a, su addu'a don Allah ya haɗa kan al'umma kuma ya ɗaukaka addinin Musulunci. Yanda ake jan manyan sunaye a cikin halwa tsakaninka da Allah don bukatunka na kanka, to haka rundunar wannan aikin suke keɓewa tsakaninsu da Allah, suna mashi kuka, suna masa magiya, suna kiran dukkan sunaye don Allah subhanahu wata'ala ya taimaki wannan aikin. Kuma Allah subhanahu wata'ala zai amsa, zai amsa, ko ya ma amsa. Na uku ko na huɗu, haƙuri mara iyaka akan cutarwan kowa da kowa, da zagin kowa da kowa, da kowane irin cuta da zai zo akan hanyar wannan aikin. To an tanadar masa haƙuri mai yawa. Kuma ba mu ga alaman an nufi ma iya ƙura haƙurin ba, domin masu cutarwan, kamar yadda na faɗa, kamar kiyashi ne yana cizon ka. Kiyashi ba tsinnaka ba, kiyashi. Ko me sunan ɗaya abin? Shazumami. Ga cizon shazumami dai, ba wanda ya riƙa ba. Ga cizon shi ba wani aiki ba. Na biyar, wannan muhimmi ne, yan uwa. Duka muhimmai ne, amma wannan ma muhimmi ne. Alqalbul farigh, wato zuciyar da ba ta da wani abu da take so banda musuluncin da ɗaukakan shi. Ba ta da wata buƙata cikin abin, cewa a sami wannan abin don in sami kaza, ko don ina neman kaza. Shi yasa muke yawan maimaitawa, inda wani abu da muka ɓoye muna so bayan ɗaukakan addini, Allah ya hana mu wannan abin. Inda wani abu da muke so, ko menene shi, bayan Allah ya ɗaukaka addini, to muna roƙon Allah kar ya ba mu wannan abin. Wallahi, wallahi, ba mu san wani abu da muke so bayan yardan Allah da addinin ya ɗaukaka ba. Amma kowane abu min hutamid duniya, ko menene shi, ko da za a ce buƙatar mu za ta tabbata, amma Mu ne fansan tabbatar, rayuwar mu ce fansan tabbatar. To wallahi bi kulli sharafin wa i'tizaz, bi kulli sharaf, mu muna ganin rayuwa ce kyau. Na shida, a ƙwaƙwale masu tunani da sanin me ya kamata a yi kuma a ina ya kamata a yi, da mazaje, du'at, runduna na mazaje wanda yake suna nan ba iyaka. In ma na ce zan lissafo su, ni ba zan iya ba, amma dai duk wanda yake sauraron Ustaz Abdullahi Adam na Potiskum ya san wannan aikin na da mazaje, ko duk wanda yake sauraron sa. Amma suna nan, alhamdulillah, ko muna fatan Allah ya ci gaba da tasar mana da su. Allah ya taimake mu. Akwai wanda suke aiki da alƙalummansu kuma su ma suna nan a dukkan matakai. Allah ya saka musu da alkhairi. Irin su Ustaz Abdulaziz Tal'udi da makamantansu. Ba zan iya lissafo su ba don ba su da iyaka, kuma na fatan Allah ya ci gaba da tada su, tada ire-irensu. Na bakwai, mafi ƙanƙantan muhimmanci shine, na taɓa faɗi ina jin a cikin tafsiri, abin da muke buƙata don wannan aikin na madda, na abin duniya, to ba ma buƙatar mu miƙa wa kowa hannu don mu same shi. Ina fata an fahimta. Dan dai ɗan miliyan 1, 2, 3, 4, 5, 10 da za mu yi wannan aikin, 20 ma, fiye da haka ma, ba ma buƙatan sai mun roƙi wani, ba ma buƙatan wani ya bamu. Shi yasa masu cewa kwangila aka bamu abin dariya. Kuma da yawa daga wanda suke yaƙi da aikin, wai zato suke yi wani ne ya bamu kwangila. Saboda dalili biyu, su dai ko dai suna ganin ba wani aiki da ake iya yi sai wani ya biya. Ni kuma ran da zan yi wa shehi na bai'a akan aikin addini, ran da zan masa bai'a, yau shekara 23, ya faɗa min wata magana. Ba kowa a wajen daga shi sai ni. Ya ce min, ya ambaci wani, a taƙaice dai, a taƙaice, ya ce ina son sharaɗin da zan maka a aiki shine ka ɗauka Allah za ka yi wa aiki ba ni ba. Saboda haka biyanka daga wajen Allah ne ba daga wajena ba. Ya ce wasu, ya ambaci wasu, ya ce su suka ɓata aikin da'awa lokacin da suka mai da aikin da'awa, aikin addini, aikin Allah, su janna da wani ya je ya aiki su su biya shi. Ya ce sai aka koma ana masu aiki maimakon yi wa Allah aiki. Ya ce amma ni kuma zan maka zamana ɗaya. Idan ka gaskata Allah cikin haka, watan ka yi dan Allah ɗin, to ba abin da za ka nema a hanyar wannan aikin ka rasa. Duk abin da za ka nema cikin wannan aikin Allah zai baka. To ina ganin Allah ya cika wannan. Allah ya cika wannan. Saboda haka mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Haka waɗannan abubuwan bakwai su ne guzirin a cikin tafiya. Kuma ba na zaton zai yi kai guziri da bakwan nan baka kai wajen da ka nufa kake son ka kai. Daga cikin sunnan Allah ne, ba zai barka ka ɗauki waɗannan guzirin guda bakwai ka kasa isa ba. Saboda haka in Allah da za a isa. Insha Allah. Allah zai kai mu. Ko mu gani, ko ba mu gani ba, wannan riban ƙafa ne. Riban ƙafa ne. Amma dai za a kai. Yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana bushara, sahabbai wasu suna nisanta yuyuwan faruwan wannan abin.
Amma da yawa daga cikinsu ba su koma ga Allah ba sai da suka ga wannan abin da ya faɗa. Ba haka mun san, ba mu san yaushe ba, amma mun san Allah zai mana. Mun san Allah zai mana. Amma yaushe ne zai faru, yaya zai faru, Allah shine mafi sani. Amma ina mana bushara, mun tashi mun kewaye malamai. Na ga clip ɗin Dr. Idris yana bayanin abubuwa, ko shine ko Malam Munir ne ɗayansu, ina jin Malam Munir ne yana bayanin abubuwa wuraren da aka je. To amma ban tsaya na kalla complete ba, amma muhimmi shine ina mana bushara, ba inda muka je muka fita ba mun sami natija linkin zatonmu aƙalla sau 5 ko 10 cikin kyau ba. Wata in muna zaton in muka shiga nan ga irin abin da za mu samu, to duk inda muka je mun sami lamma nazaltu thamma qadda hani ma lam yakun wallahi fi hisbani. Ko duk inda muka je mun sami natija, mun sami wato linkin abin da muke zato maybe sau 5 ko sau 10 ko fiye da haka. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ba da wato ƙarfafa a matsayinsa na shugaban al'ummar musulmi, ƙarfafa na ban mamaki. Ya gaya mana, ya ce ana ta zuwa masa da maganganu, ya ce amma da yake yana gani duk abin da ake yi din, shi ma yana gani duk inda kuka je, ya ce ina biye, ina ganin ku, ina ganin abin da kuke yi. To kuma ya ƙarfafe mu matuƙa, ya kuma ba da shawarwari masu matuƙan inganci, duk da tafiya ce ta malamai, amma dai ya ce to duk abin da kuke kuna taya mu ne, saboda haka kuna yi mana ne, a wato a matsayin su na shugabannin al'umma. A wanda ya tashe mu ya aike mu, Maulana Sheikh, ya ba mu kalmomi wanda ba wasu kalmomi bayan su. Dama a abin da muke da yaƙinin ji daga wajen su kenan na ta'ayyidi da dukkan ta'ayyidi. Saboda haka in Allah ya yarda za a yi nasara. ‘Yan waɗanda suke ɗan rashin goyon baya ko suke ɗan maganganu da sauransu, babu damuwa. Ni ba ma lokacin da ni zan ce in ba su amsa, don dalili biyu. Na farko, gaskiya, idan kafin su yi magana suna da mutane 100 ne da suka yarda da su, bayan sun gama maganan ina zaton masu yarda da su suna komawa 70 ko 50 ko 80 haka, wata raguwa suke yi. Su da kansu ma da ba su yi maganan ba da sun fi mutunci a idan masu sauraron su. To wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin, me zai sa kuma ya tsaya yana ƙoƙarin? Sai ya ci gaba da aiki kawai. To kuma sannan kamar yadda ya ce, muna da kuma runduna kuma wanda ko da kowa zai shiru, su kaɗai a bar su, wannan rundunan sun wadatar wajen kare manufofin wannan aikin da inda aka nufa da abin da ake yi. Da haka illa dai kawai ina ƙara jinjinawa a rundunan marubuta na ta hanyoyin kafafen sada zumunta, irin ƙoƙarinsu da gane inda aka nufa da kuma yanda suke iya bayanin abin da ake nufin. Allah ya taimake su, ya ƙarfafi alƙalummansu da halsunansu. Allah ya ƙara taimako. Amma ba wani lokacin da za a tsaya ana ma wani bayanin menene muhimmancin muhimmanta al-Islam, menene muhimmancin ƙarfafa ‘yan uwantakan al-Islam, menene muhimmancin malamai su kusanci junansu, su ƙarfafa dangantakansu, a rage wannan fauda da take faruwa a kafafen sada zumunta da sauran hanyoyi. Ana hawa mimbari ana mai da kaulasan kaman kek, ana jifan juna tarami bil kufr bi sura fazi'a, har waɗanda ba musulmi ba mun koma ka abin dariya a wajensu. To ai wannan baya buƙatan kafa mashi hujja, baya buƙatan jawo shi baina salasil shawahidi wa aglaliha. Allah ya taimake mu. Za mu ɗan karanta littafin fi tariqi ila al-ulfati al-islamiyya kaɗan.
Kamar yadda muka yi alkawari, ba za mu daina ba. Duk da na ce insha Allah zan yi ƙoƙari in maida karatun shi a cikin masallaci, wato bainal maghribi wal isha. To amma ni ina da wani uzuri ne da yasa ban cika son karatu a masallaci tsakanin magriba da isha ba. So da na fi son karatun da duk wanda yake wajen karatun ya kawo shi. Na fi son wannan karatun. In ina karatu ina ganin wani na nafila, wani na karatun Qur'ani, wasu na fira, sai in ga kamar na takura su. Kamar na takura su, ba abin da suke so nake yi ba. Amma idan muka zaware lokacin da abin da za a yi shine wannan, duk wanda ya zo wannan ya kawo shi, to na fi natsuwa da irin wannan karatu. So ai ƙara mana haƙuri. A mawallafin ya faɗa a cikin littafin, ya ce wa hadal bahth, har yanzu ina zaton muna cikin muqaddima, huwa ibaratun an muhawalatin لتأصيل الطريق إلى الألفة بين المسلمين تأصيلا علميا، وقد حاولت فيه الاختصار، وذلك حتى تتسنى قراءته للكل، خصوصا ونحن في زمن ضعفت فيه الهمم. وأرجو ألا يكون اختصاري مخلا، ولا أزعم أني سأعطي الموضوع حقه، بل ولا عشر معشار ذلك، ولكنها نفثة مصدور وآهة متوجع ولوعة متألم على حال المسلمين. وحسبي أني خطوت خطوة في الطريق إلى الألفة بين المسلمين على اختلاف مذاهبهم الفكرية العقدية والفقهية والدعوية. وسأحاول أن أكون متحررا، ليس تحرر موضة، وإنما هو تحرر ساكن في نفسي وروحي. منطلقي هو التحرر من كل سلطة في نقد الأفكار، لأن القمع لا ينتج إلا أفكارا بائسة واتجاهات رثة. شعاري: امنحني حرية أمنحك فكرا راقيا. إذن لنتحرر ونحرر الكلمة. وأنا على يقين من أن العقلاء والمعتدلين من كل طائفة، وهم مقصدي وهم كثر، سيرحبون بهذا البحث ويضعونه في الاعتبار، وأن الغلاة من كل طائفة سيرفضون الفكرة من أساسها وسيشنعون على صاحب البحث، وقد يكون الدافع لهم حسنا، ولكن كم من مريد للخير لا يدركه. قال القاسمي في رسالته في الجرح والتعديل: من المعروف في سنن الاجتماع أن كل طائفة قوي شأنها وكثر سوادها لا بد أن يوجد فيها الأصيل والدخيل والمعتدل والمتطرف والغالي والمتسامح. وقد وجد بالاستقراء أن صوت الغالي أقوى صدى وأقوى استجابة، لأن التوسط منزلة الاعتدال، ومن يحرص عليه قليل في كل عصر ومصر. أما الغلو فمشرب الأكثر ورغيبة السواد الأعظم، وعليه درجت طوائف الفرق والنحل. To shikenan, za mu tsaya iyakar nan. Wato mawallafin yake cewa wannan rubutun ƙoƙari yake yi ya ta'asilin, wato ya samar da madogara, ya samar da foundation na yanda za a samar da kusanci da kusantan juna tsakanin al'umman musulmi a ilmance, watan samar da ginshiƙai na ilimi ga wannan aikin. Kamar yadda yanzu muna nan, in Allah ya yarda, marubutanmu suna nan za su fara aikin rubutun manhaja na ilimi, har littafanmu na fiƙihu da littafanmu na hadisi da muke karantarwa a primary, sai mun yi ƙoƙari yara sun taso da wannan tarbiyyan ta soyayyen musulunci da soyayyen ‘yan uwantan musulunci da makamantan wannan, har a cikin manhaja da za a riƙa karantarwa a makarantu, a cikin wa'azi da za a riƙa yi a wuraren wa'azi, a cikin khutab da za a riƙa yi a manabir na juma'a. Sai mun yi ƙoƙari, kuma Allah zai taimake mu wajen watan almanzumal fikriya ɗin wal ilmiya ɗin, sai an tarbiyyance ta akan haka, insha Allah, insha Allah. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace kuma na yi ƙoƙari in yi rubutun cikin ikhtisar, watan cikin takaitawa ƙwarai, saboda kowa ya samu ya karanta, domin muna zamani ne wanda mutane sun yi rauni, himma ya yi rauni. Ya ce amma ina fatan wannan ikhtisar ɗin nawa kada ya zama wanda zai haifar da waton ɓacewan wasu ma'anona Ya zama ya ɓata ma'ana ɗin da ake so a bayar. A ya ce kuma bana da'awan zan iya ba maudu'in haƙƙinsa, wato wannan topic ɗin zan iya ba shi haƙƙinsa a cikin wannan littafin, ko da ma kai 1 bisa 100 ko 1 bisa 1000 na haƙƙinsa ba zan iya ba. Ya ce to amma dai wato numfasawa ne na irin wanda damuwa ta dame shi, nishi ne irin na wanda damuwa ta dame shi ko mara lafiya, numfasawan mara lafiya. Ka san mawaƙi yana cewa idan nafasal masduru yabra'u mimma fihi. Idan almasdur, wanda yake da damuwa a zuciyar shi, aka bar shi ya dan fitar da abin da ke zuciyar shi, to sai ya dan sami sauƙi ko. Ya ce kuma abin da ya wadace ni a ce ya ishe ni a ce na bi hanyar daidai. Mu ma kamar yadda ya faɗa mun faɗa, ya ishe mu a ce mun kama hanyar, amma mu kai wajen da za a wannan ni'ima ce ta Allah in ya so ya bamu, amma a ce mun mai da taragwar ta ɗauki hanya, to in Allah ya da runduna na nan, kuma muna ganin su runduna suna nan fiye da zatonmu, abin ya ma wuce zatonmu ƙwarai da gaske. Suna nan sun taso, wanda in Allah ya yarda za su tura jirgin, za su kai jirgin zuwa inda ya dace, su ma za su ci gaba da ƙaddamarwa zuwa ga na bayansu, haka har sai al'umman musulmi sun sami izzar da Allah subhanahu wa ta'ala ya alkawarta masu. Ya ce watan ulfa, watan kusantan juna da ƙaunan juna da aiki tare tsakanin al'umman musulmi, duk da bambance-bambancen fahimta da ke tsakaninsu, da sawa'un bambance-bambancen nan na aƙida ne ko bambance-bambance na fiƙihu ne, mazhaban fiƙihu ne, ko bambance-bambance na hanyoyin da'awa ne, da za a ga ƙungiyoyin da'awa aikinsu iri ɗaya amma suna ta faɗa da juna. Me ya kawo faɗa tsakanin ƙungiyar da'awa da da'awa? Wannan ƙungiyar da'awa take yi na waɗanda ba musulmi ba zuwa musulunci, wancan ma da'awa take yi na waɗanda ba musulmi zuwa musulunci, amma ba su da aiki sai kushe juna. Akwai wata ƙasa, ba zan faɗi ƙasar ba dan za ku gane, sun shigo da masu da'awansu nan ƙasan, ba Larabawa ba ne, dan na san yanzu na an tafi da tunani zuwa wasu ƙasashen Larabawa. Sun shigo da masu da'awansu nan ƙasan namu tamu Nigeria, amma kishin da ke tsakaninsu da faɗan da ke tsakanin ƙungiyoyin daban-daban ya hana nasararsu, zan iya cewa da fiye da 70%. Watan ya haifar da nasarar da suka yi bai fi 30% ba. In ka zauna da kowannensu, in za ku yi firan awa ɗaya, in sha Allahu zai yi minti 40 yana kushi ɗaya firkan ne, yana sifanta da wani munanan sifofi, daga ya ce sahayina
الله أكبر،
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu. Wannan rivalry din, wannan gasan tsakaninsu da juna, da wannan faɗan da wannan, ya hana aikin da suke yi na da'awan ya isa inda ya kamata ya isa. Kuma wannan in ka shiga duka mu'assasat ɗinmu na addini, abin da yake faruwa kenan. Maimakon mu mai da hankali wajen koyawa wanda bai iya alola alola ba, wajen jawo wanda baya sallah zuwa masallaci, wajen jawo wanda ba mashayi da raba shi da gidan giya zuwa makaranta, da sauran waɗannan ƙiyam ɗin, sai muka koma faɗa da junanmu, Da yaƙi da junanmu, muna ƙarar da ƙarfinmu gaba ɗaya cikin yaƙan juna. Kuma wannan mafi yawan wanda za ka shiga ɗaki ku kulle, masu manufa ɗayan ma, a mazhaba ɗayan, a fikira ɗayan, a ɗariƙa ɗayan, a fahimta ɗayan, faɗan da suke yi da junansu da ƙoƙarin cin diddigen juna. Na taɓa gaya wa wani ɗan uwa, Allah ya sa ya fahimta, da na ga yadda suka himmatu sai sun yaƙe mu, kuma alhali ‘yan uwanmu ne na jiki. Na ce mashi, ni ba kaina nake jima, saƙon nan namu da muke karewa tare gaba ɗaya shi na fi tausayawa. Domin mutanen nan da kuke zama da su kuna ɓata mu, kuna zagin mu, kuna kushe mu a gabansu, abin da lisanul hal ɗinku yake gaya musu shine abin da muke kan nan mu da wannan da muke kushewan duk shirme ne. Idan bakinku yana gaya muku ku ɓata mu, to lisanul hal ɗinku yana ɓata mu tare ne da mu da ku a wajensu. Ban san ko an fahimce ni. Saboda haka ku yi taka tsantsan wajen irin wannan. Mutane yanzu suna da hankali. Mutane suna da hankali. Kuna kan abu ɗaya, ka zo ka sami na wajenku wani bare, kana ƙoƙarin ɓata wanda kuke kan wannan abin tare tare a wajen wancan baran. To abin da kake yi shine kana gaya masa duk ku biyun shirme ne. In ya gaskata ka cikin wannan abin, to kuma zai ƙi wancan ɗin, okay. To kai ma zai ƙi ka cewa kai baka da aiki sai gulma da ɓata ɗan uwanka. Ina fatan bai in mai hankali ne, in ko mare hankali ne ba mu da maganinsa. Ya ce zan iya ƙoƙari a cikin abin da nake yi in zama na ‘yantu, amma ba ‘yantuwa ta yayi da ake maganan ‘yantuwa ba, irin hurriyatul fikri da me da sauransu, a'a. Ya ce ‘yantuwa daga tasirin wani fahimta ya ƙayyade ni, ya ɗaure ni, ya hana ni kallo na gaskiya ga hasu, ya hana ni adalci ga wanda yake saɓanin wannan. To ba zan bari wata fahimta ko wata mazhaba da nake kai. Ina yawan faɗa wa mutane, wannan yana cikin abin da nake alfahari da shi a rayuwa. Ni wa a'udhu billahi min kalimati ana, ba na ɗaukan magana akan khasm cikin al'umman musulmi gaba ɗaya akan kowane khasm daga khasm ɗinsa. Dan ina mazhaba kaza, misali, dan ina ɗan ɗariƙa, ba zan taɓa sauraron ɗan ɗariƙa in yana ɓata ɗan izala ko ɗan shi'a ba. Zan yi ƙoƙari in ji menene matsayinsa shi wancan ɗin daga bakinsa akan wannan matsalar. Zan yi ƙoƙari in koma zuwa masadir ɗinsa shi kanshi, in ga me yake nufi da abu kaza da ya ce kaza, menene matsayinsa a kai, ya yake nufi da wannan abin. Amma ba na sauraron hasum ɗinsa. Ina ƙoƙari in ji daga bakin kowa, kuma ina mana kira zuwa ga wannan. In muna son mu zama masu adalci, mu yi ƙoƙari kar mu ji bayanin wani daga maƙiyinsa. Mu yi ƙoƙari mu saurara daga wajensa shi kanshi matsayinsa, shi ma kar mu ji na ɗayan daga wajensa. Kowa ka saurari menene yake nufi daga wajensa shi kanshi, ƙila zai taimake ka ka iya wa mutane adalci. Ya ce amma kuma yana da yaƙini cewa mu'tadilin, watan mutanen da suke tsaka-tsaki, masu wanda suke ba masu karkata ba, daga kowace jama'a, daga kowace ta'ifa. Ya ce kuma su ne dama manufana, su ne target ɗina. Ba lokaci, ina ganin ce zan fassara wannan fikirar ko dai in gaggawa ko kuma lokaci ya ƙi isan mu. Ya ce to za su yi maraba da wannan tunanin nawa, za su yi maraba da wannan rubutun, kuma za su muhimmanta shi. Amma extremists ba sai wanda ya ɗauki makami ba. Extremists suna nan a tunani. To extremists daga kowace tsa'ifa, kuma kowace tsa'ifa akwai extremist, akwai 'yan gani kashe ni, 'yan ni ne da gaskiya dukkan gaskiya, hasm ɗina kuma yana kan ɓata dukkan ɓata, saboda haka kawai ni ne daidai, shi ne ɓatacce. Ban san koya zan yi bayanin wannan abin ba.
Alhaqqu kullal haqqi ma'i wal batilu kullal batili ma'a khasmi. To irin waɗannan, ya ce dama ni ban nufe su ba, dama wannan littafin ba don su na yi ba. Kuma na san za su ƙi wannan tunanin, kamar yadda mu ma yanzu da muka fara wannan aikin a mu'tadilun, sai dai alhamdulillah mun ga suna da yawa ƙwarai da gaske, gaskiya suna da yawa ƙwarai. Dan wani yana gaya mun, ɗaya daga cikin malamai ya ce idan ɗaya daga cikin irin masu ƙin wannan fikiran suka yi rubutu ko suka yi magana, suka yi wa'azi, inda za a koma a pages ɗinsu ake sa wa'azi, amma da za ka koma comments ɗin da ke ƙasa na jama'a, za ka ga cewa da sun sani ba su yi ba. Haka ne ko? Alhamdulillah. Ya ce gulat masu tsanani daga kowace tsa'ifa za su ƙi wannan tunanin, za su ɓata ni, za su sifanta ni da sifofi, su ce kaza ne, su ce duk dai ba irin sunan da ba za su sa mana ba. Amma dama mu sunayen da za su sa mana ai duk sun gama sawa, so ƙara maimaitawa kawai suke, suna bita ne, suna me ake cewa second round ne. Ya ce zai yi su zama suna da niyya mai kyau, kaga su ma ana ƙoƙarin ai musu adalci ko? Ya ce amma kuma kan min muridin lil khairi la yudrikuhu, ya ce mutum nawa ne wanda gashi a niyyan su mai kyau ne, amma kuma a aikin su kuma bai gaskata niyyan ba, bai zama kamar yadda suke so din ba. To haka dai ya tafi yana magana. Ya ce to, ya ce kuma Alƙasimi yana faɗi a cikin littafin shi, a cikin lokaci ya ƙure gaskiya ba na son mu shiga lokacin sallah. A taƙaice dai ɗan abin da muka iya karanta kenan daga littafin. Za mu ci gaba da ɗan yanka kaɗan kaɗan har Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace na adalci ga littafin. Kuma alhamdulillahi, a Malam Mustapha ya kawo mun kofi, ya ce an sami wani ɗan uwa ma ya fitar da su, ya bayar da hadiyan wani adadi ko? Oh, ya ba da sample ne. To Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Allah ya ƙara taimako mu. Mataki na gaba da za a shiga na aikin nan ya fi muhimmanci a matakin da aka wuce. Watan abin da za a yi a nan da wata ɗaya biyu masu zuwa ya fi muhimmanci a abin da muka yi yanzu ya tada. So aikin ba wai za mu tsaya ba. Yadda za mu riƙa ma masu zagin, idan muka yi 5 suka zage mu 2, to za mu yi 50. Ina fata an fahimta. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.